23 ga mi ga wata, gobe 24, banda gobe 25. Jama'a, mu ga addinin mu na musulunci ba, addini na mai kyau, mai tsari. Akwai malaman da ke ta bada fatawoyi. Na wani malami na faɗin ai yana ganin kowa ya gane fatawa tai, yanzu babu laifi ka taya ma Kiristoci murna wannan 25 ga watan Disamba. Wannan magana da ya faɗa ta ci karo da karantarwar Allah. Kun gane ko? Kar wani malami ya baka fatawa ya ce ma wai kana ce ka to wani kai mai abin da mai suna ne taya murna haihuwa. Haihuwar wa? Haihuwar Allah ko haihuwar ɗan ɗan Allah? To wani an da sauƙi? Eh, wani an da sauƙi? Eh, Rahmanu walada kai. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, sun ce mai rahama ya riƙi ɗa, yana da ɗa. Allah ce laqad ji'tum shay'an idda, lalle kun zo da wani abu mai tsananin muni, magana mai haɗari ta bala'i, takadu samawati yatafattarna minhu, sauran tsirin sama ta wace dangane da labarin. Wa tanshaqqul ardu, sauran tsirin ƙasa ta tsage. Wa takhirul jibalu hadda, sauran tsirin ƙasa duwatsu na su niƙe. An da'aw lir rahmani walada, don an ce ana Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lir rahmani an yattakhidha walada, bai yiwa mai rahama ya yana da ɗa. To yanzu kana son ka taya murna Allah ya haihu, to shi na za a yi banda gobe. Gobe sai Allah ya yi hushin da ya daɗe bai iri ne ba. Duk tun bara Allah bai sake hushi mai tsanani mai muni irin na wanda za a yi na 25 Disamba na banda gobe ba. Tun bara za a husanta Allah, an ce Allah yana da ɗa. To shi na za ku buki jibi. Ɗan ɗaba kwaɗaiciya shi na za a yanke kaza a kawo maka ci, wanda bai saba ci abinci ba. Wasu na tabbata mu ba mu ce ba a ci abincin Kiristoci ba, ba mu taɓa wannan fatawa ba. Kun gane ko? Ba mu taɓa ba. Mun yarda da Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, yau mu halitta muku abu mai daɗi, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Mun yadda, amma banda na ibada, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi baya ciki. Wanda zai iya ce mana ai marigayi Albani ya bada fatawa, to ai bai karanta ai Qur'ani ba, ai ya bada fatawa, ai bai karanta hadisi ba. Mu ba masu bauta marigayi Albani bane, malamin mu ne, amma in ya karkace ba za mu bi shi ba. Mun ga ana ta aza fatawa tai, yana cewa ai an ce annabi abin nan, annabi ya ci abincin Kiristoci. Gaskiya ne, annabi ya ci abincin Kiristoci, ya ba da umarni a ci abincin Kiristoci, amma na bukin Allah ya haihu. Inda malam na da rai ko ana buga mana kabari waya, sai mu buga mai, sai mu ce akar maka Allah, Annabi Muhammadu abincin Allah ya haihu ya ci, shi ya ci. In shi ya ci to shi kenan, in ba shi ya ci ba ku nisanci wannan abincin. Bayan sallah, bayan sun ƙara abin da suka yi, in ka toga abincin musulma ga na Kirista wanda ya yi ma daɗi, sa kuɗin haka sai ka ci shi. In ta ga dama ta kawo ma komi ka ci shi. Kan a ce a'a ai musulmi ya yanke, to wacce ba a cin yankan Kirista? Ana cin yankan Kirista. In so dai su ya to yanke rago da suna Allah ya haihu ba a ci. Ai kun san yanzu duk limamin da a duniya so dai sai abba ba nai, don gaba ɗaya sare su shi an limamin ɗakin Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma duk limaman ɗakin haramin Allah da ɗakin manzon Allah, masallacin manzon Allah, sai a shugaban su. To ko shi ya yanka da sunan Allah ya haihu ba a ci. Kan wani ya kawo mana wannan fatawa. Ku bi addinin ku wallahi in kuna son zaman lahiya. Maganar wani addini da ana yi, akwai ɗan Kirislam. Kun san Kirislam shine da addinin musulunci da addinin Kiristiyaniti a haɗe su wuri guda a zanka bauta. In wanga ya addinin musulunci ya jaye, Kirista zo ya nashi. To akwai malaman da na anshi wannan kwangila, ita annan suna yi. Cikinsu akwai wani dattijo da Abuja wanda an ka ce ɗan daga na, to yana cikin waɗanda kawai na lalurar. Ɗan Kirislam ne, ba ruwanmu da Kirislam. Kuma kawai ya ce a'a kai ɗan tsatsauran addini kake, a ce ma ɗan tsatsauran addini nake sai mi a ce don mi ba zai tsatsauran addini na ba, don mi ba zai riƙe addini na da tsauri ba, don mi aka sai riƙe shi? Eh, Annabi ya ce mana alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajid. Annabi ya ce in riƙe abina da ƙarfi, to sai in bari wani lalatacce shi hizge shi? Zai yi? A ba zan bari addini wani hizge shi ba. Kai, lakum dinukum waliya dini. Ku riƙe addinin ku mai namu. Shikenan, in an kai sallar laye kaka taya ni murna, in an kai sallar azumi kaka taya ni murna, kai ma in kai Kirsimeti da Happy New Year ba zan taya ka murna ba. Shikenan, wurin aikin mu ɗaya, kai taka in yi tawo. Wurin aiki ya haɗa mu, ai addinin mu ya bambanta. Da OS da OS ɗin Allah ya girma, da addinin musulunci da aiki OS ha babba. Sai ne ce ai wai ma'aikatan mu guda ko mai gidana na.
A dai mai gidanka sai mi da mai gidanka da mahalicin ka girma. Don haka ga ku tsaya ku yi addini musulmai, in ba ku yi kuma sai Allah ya ta ɗora su turji a kanku. Kun gane ko? Da turuzzan masallaci, da turuzzan birni, da turuzzan daji, sai su haɗe wuri guda su yi ta wasa da kwakwalen. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki wannan addini na musulunci ko da arna ba su so. Allah ka ɗaga darajar musulunci da musulmai. Allah ka wargaza kafirci da kafirai.